Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan shiri na mai suna Matsalolinmu a Yau. A yau mun kawo muku wani sabon shiri mai suna Jure Ƙaddara Sai Mata. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a wannan kafa tamu ta yaɗa labarai ta Tilawa TV. Tare da ni mai gabatarwa Aisha Aliyu tare da abokan aikina.
To, masha Allah, sunana Hassan Ismail Abban Islam.
Sunana Aisha Usman wanda aka fi sani da Aisha Eda.
Bari mu fara da kai, tun da kai ne namiji.
Na'am.
Yanzu kai a tsakanin mata da maza, su wa suka fi jure ƙaddara?
Na'am.
Shin mata ne suka fi jure ƙaddara ko maza ne suka fi jure ƙaddara?
To, gaskiya fi sibilillahi ni maza a nan ni zan ce maza sun fi jure ƙaddara.
Hujja.
Madalla. Kin san bari ɗan gyara zama. Abin da ya sa na ce miki maza sun fi jure ƙaddara, saboda akwai nauyuka da yawa wanda ke kan maza. Wanda Allah subhanahu wataala akwai fifikon da ya ɗora wa maza fiye da mata. Namiji shine zai auri mata huɗu kuma da 'ya'ya ƙila 10 ko 20 ko fiye da haka a misali. Duk nauyin nan gabaki ɗaya yana kan shi. Da suturan yaran da ya haifa, da suturan iyayen yaran da ya haifa yana kansu. Kar ki manta mu matanmu na Hausawa, Allah dai ya muku albarka iyayenmu mata.
Amin.
Duk wani ɗawainiya hatta zanin da za a sa a je wani biki na dangi na 'yan uwan ita macen a misali ko na 'yan uwan shi mijin a misali. Duk wani abu da kika sani dai namijin nan shi yake yi. Ko ba gaskiya ba? Kuma abin da ya sa ni na tabbatar miki da cewa ko kuma nake son tabbatar miki da cewa mazan sun fi maza, ai mazan sun fi mata ɗauke wannan ƙaddarar. Saboda kin ga namiji shi ke kawo abinci, namiji shi ke duk wasu abubuwa na gida. Ita fa mace, musamman matar Bahaushe, ita kawai tana zaune ne komai za a yi mata. Kin gani ko? Idan ma rashin lafiyar ne da kike magana ne, rashin lafiyar nan shi ke ɗaukan nauyin komai, asibiti, haihuwa ya zo, duk abin ita dai mace iyakacin ta ne kawai ta zauna. Nauyin da ya wajaba a kan shi duk wani abu yana ƙoƙarin kwatantawa, ko ba gaskiya ba?
To, ban tare numfashinka ba, bari mu tsaya daga nan.
To. To.
Amma ni ina da ja a maganarka.
To, eh, shi ja ai shi ja ba za a iya cewa babu ja ba, ko ba gaskiya ba?
Eh, to ai ma ka san ina da ja.
To.
Saboda menene ka yi maganar mata huɗu, abinci.
Abinci wannan wancan.
Duka. To, matan Hausa,
Abin da ya gashi nan dai.
To,
to, matan Hausawan da ka sani.
Wannan abin da mu dai ka muna son kai.
A to,
Dai za a faɗi tsakani da Allah.
Malama Aisha, ba maganar san kai a cikin wannan al'amari.
Ni ba baka bari na gama magana ta ba.
To, shi kenan.
Kana mun kutse.
To.
Matan Hausawan da ka sani.
Eh, ina jin.
Matan Hausawan yanzu suna neman kuɗi fiye da yadda kake tunani.
Sosai sosai ma.
Bari in gaya maka kusan auren yanzu wallahi raba daidai ake yi tsakanin mata da maza.
Wallahi.
Sai dai ka ga namiji ya ɗan nemo, ita ma ta nemo. Kuma da kake magana cewa wai namiji ke ɗawainiya waye waye, yadda Allah ya ɗora wa namiji haƙƙi ita ma macen Allah ya ɗora mata.
Haka ne.
To, kuma a hakan nan da kake gani, namiji yana iya kwanciya jinya yayi shekara da shekaru. Macen nan tana da 'ya'ya, ita za ta je ta fita ta nemo, ta ba 'ya'ya, ta ba shi, ta yi jinyar shi, ta mai wanka, ta ɗaga shi, ta ba shi abinci, ba za ta taɓa gudun shi ba.
Sosai. Haka ne.
Amma in namiji ne bai iya shekara da mace tana kwance.
Ina shekara ke kima ban tare numfashin ki ba, ke kima yanka shi ma da shekara.
To ai misali, ni bari ka ji na akwai wanda na san cewa da bakin shi ya ce matar shi ba lafiya, ya ce ta tafi gida, jinya na gidan iyaye ne. Lafiya ne wato kaga na gidan shi. Wannan ne ganau ne ba jiyau ba.
Haka ne.
To kaga ni dai ina da ja a cikin wannan maganar. Babu fa mai jure kaddara sai mace.
Gaskiya.
Babu.
To yanzu
Wanda ya kamata kawai ku yi mubaya'a ku yadda.
A'a. To yanzu bari in mutu sai ku binne ni. A Malama Aisha, Momi kawo.
Na'am.
Abin da nake so ki fahimta a nan.
Malamai har kullum suna faɗa, ko ba gaskiya ba, haƙƙin nan da ya wajaba a gurin ɗa namiji, akwai ita ma ɗiya mace ya hau kanta. To amma fa haƙƙin akwai bambanci.
Eh, akwai bambanci.
Madalla. Akwai haƙƙoƙi da dama wanda yana kan namiji amma baya kan mace. Kuma maganar da yake cewa rashin lafiya idan mace ta namiji idan miji idan ba shi da lafiya, mace za ta ɗauki ragamar irin shayar Madalla, irin zuwa asibiti ko bayi ko wani abu.
Nauyin shi gaba ɗaya.
Ai wannan barkicin ga miki, ai dole ne ma ta yi wannan abu, saboda ita ce matar shi, kuma ko ɗiyar shi wanda ya haifa ba za ta yi mashi wannan aikin ba, amma ita a matsayinta na matar shi ita ya kamata ta yi mashi wannan aikin. Kuma bari ki ji, aiki ne, haƙƙi ne a kanta wanda dole ne dama ya kamata wannan abu in dai tana neman aljanna.
Ban tare numfashinka ba, Malam Hassan Ismail. Abin da yasa na ce maka ban tare numfashinka ba, idan kana tunanin cewa mace hakki ne akan mace don ta kula da mijinta. To amma wanne ne ya fi girma?
Ai namijin ya fi girma.
Namijin ya fi girma.
Sosai ma kuwa.
To me yasa idan mace ta kamu da ciwo sai namiji ya ce ma mace cewa je ki gida? Ko ke ya kika ce, 'yar uwata?
To, ai wannan magana ai akan layi take. Kowa ya san gaskiya ne. Su ma mazan sun san gaskiya ne.
Haka ne.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance tsakanina da abokan aikina. Yanzu ku ɗan dakace mu kaɗan, za mu je mu ji ra'ayoyin al'umma.
Sunana Sani Idris. Namiji ya fi. Saboda namiji shi ke shiga nema, shi ke nemowa, shi ke kawo mace har ta samu ma, har barantana ta san kaddara ta abu. Yawwa, namiji ya fi. Dan yanzu kamar mata su ba za su san ma wata kaddara ta faru ba. Dan kai a kaddaran nema ma tana iya faruwa da kai, ka je kaddara ta faru da kai, amma ba za ka iya dawowa ka gaya ma iyalinka ta faru da kai ba. Amma yanzu ita da nata ya ɓace, za ka iya jin al'amuran da za ta yi kuka da shi. Amma kai za ka iya dannewa a rayuwarka, Allah da ya baka shi ya karɓi kayan shi, kuma wata ran za ka iya samo fiye da wannan al'amuran. Amma ita za ta iya ƙorafi da wannan al'amura har ta kai ga 'yan uwa, har kowa ya jiyo ta a cikin wannan lamari. Kin ga kuma ko ai dole namiji ya fi. Saboda me nace namiji ya fi? Mace bata san zafin neman da darayyar da maza suke faɗi tashi ba.
Suna na Rabi. Wallahi yau da kullum. Namiji sai ya iya samu shi ya ci a waje, kai ko a baka da kai da yara. To dole ne ka duniya ta same mu, dole ne a fita. Wallahi da ina da fita ne, ina dan zuwa dan shara haka, da koli nake yi. Ko nuna baya so, to sai na ce bari in dawo yi sana'a ta ta irin wannan. Ina je na dan dawo na gaji in zauna in huta. Ya fi so ya gani a gida kuma sannan ba kuma ga girma ya kama shi ma girma ya kama.
Sunana Aliyu Muhammad Fatisko. Ɗaya da gaske. Wannan wani abu ne da Allah ya sa wa mata tausayi. Mata sun fi maza tausayi. Ya mace ta fi namiji tausayi. Shi yasa kike ganin haka. Duk macen da na farko ko mijinta ko babanta ko ɗan uwanta, in kika ga a wajen zama a kula da mutum nan, mace ta fi wannan, saboda mace ta fi namiji tausayi.
Sosai.
Za ki ga in mijinta ne ya faru kamu da wani ciwo, cuta haka, wannan matan nan za ta iya zama da shi har iya rayuwar shi ya ƙare. Amma namiji ɗaɗɗaya ne za ki gani suna da wannan tausayin da wannan juriyar nan. Daga abin ya faru, in ya kai wani lokaci ya ga abin da za ki ga ya ce ta tattara kayanta ta koma wajen iyayenta.
Gaskiya ne.
Ido ita ya ƙare, sai ki ga ya ƙara aure wata.
Haka ne.
To shi yasa nake ga wannan, nace a nawa ra'ayin dai mace ta fi wannan tausayin nan, ta fi namiji wannan tausayin nan.
Da sunana Alhaji Dazin Ibrahim Jarma Kabala. Tsakanin da Allah mata sun fi ni. Mata sun fi ni jure kaddara. Saboda yanayi da halin da ake ciki ma yanzu, in ka duba yawancin mazaje sun saka mata gida. Yanayi na rayuwa. To duba da haka, gaskiya mace ta fi ɗaukan kaddarori. Domin a yau rayuwar da muke ciki, mace ce za ka samu larura na rashin lafiya, mace za ta iya zama da kai a kowane hali kake ciki. Amma mu maza yawancinmu Larura na faruwa da mace sai ka maida ta gidan iyayenta, wanda haka ba daidai ba ne. Ya kamata yadda ta ɗauki ƙaddaran nan kai ta zauna da kai da daɗi ba daɗi, ta zauna da kai ta kula da kai, ya kamata in larura ya same ta kai ma ka zauna ka kula da ita, ba ka ɗauke ta ka maida ta gidan iyayenta ba.
Sunana Mai Kuɗi Muhammad. Wasu mazan suna jurewa, wasu mazan ba sa jurewa, wasu matan suna jurewa su ce sai dai mutuwa ka raba mu da wannan, duk abin da zai same shi wanda Allah ya ɗora mai. Wasu mazan kuma za su ce su ba za su iya wannan wahala ba. Kun ga ko wannan akwai matsala, akwai rashin tunani, akwai rashin ƙauna. Kuma bayan wannan tana yiwuwa abin da ya samu gare ta ya ga ya ƙare ne, saboda haka ba haihuwa gare su da yawa ba, zai sake ta. Amma in ko ba ta da komai a wannan lokaci, in ka duba haihuwar da kuka da ita, ka dube ta, ka dubi 'ya'yanka, dole ka zauna da ita.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kun dai ga yadda tattaunawar ta kasance da jama'a. Bari in je ga abokan aiki na. Gare ki Aisha Usman Eda. Ba shi labari yadda tattaunawar ta kasance da jama'a.
Ai yau ka yadda da gaskiya. Saboda wannan wurin da muka tafi, mun shiga al'umma, mun shiga gari, mun ji ra'ayoyin al'umma kala-kala daban-daban. Kuma dai mu din dai ana da bayan mu kamar yadda muka ce. Don akwai wata mata ma da ta ba mu labari, na kusan mata kuka. Ta ce duk nauyin gidansu ita take ɗauka. Komai sai ta zo da wasu robobi haka cikin roban da ma aka yi lissafin ba zai wuce 1000 ba. Wai yawo take yi layi layi tana saidawa. Idan har namiji na da wannan tausayi, ta ya za a bar tsohuwa ce fa. Sannan kuma a cikin mazan ma da kai kake kirari cewa maza maza, akwai wani namijin da ya ce wallahi wallahi shi ya yi rantsuwa ba kamar mace. Da juriya, da haƙuri, da duk abin da zai zama komai da muka sani. Wallahi tallahi mace ita ce gaba.
Godiya ta musamman ga dukkanin ma'aikatanmu na gidan wannan TV namu mai albarka. Sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shiri namu.